السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Asabar, watan Muharram na da kwana 27, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan Septemba na da kwana 4, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2021. Muna tare da ƙarshen ayoyin na masu albarka na Suratul Mu'minun. Za mu tashi kan aya 101 da Allah ke cewa: fa'iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفه وجوههم النار وهم فيها كالحون.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Wancan sati mun karatu mun ka kai inda Allah ke karanta da annabi mu Annabi Muhammad addu'o'in da yake ya kamata ya ringa yi saboda ya kare kanshi gabarin sharrin shaitan.
صلى الله عليه وسلم
Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bayan haka Allah ya muna bayanin lokacin da mutuwa zai zake wa ɗaya daga cikin kafirai, lokacin kowanne ɗayansu yana cewa: ya Ubangiji, ka dawo da ni zuwa ga duniya saboda in yi aiki na ƙwarai cikin abin da yake na bari na yi sake ban yi aiki na ƙwarai a ciki ba. Allah ce wannan kalma ne da yake mutum na fadewa saboda inda ya kan gaba abin da ke tsakanin shi da mutuwa sai dai wani abu kadan ne, kuma akwai babban shamaki tsakanin shi da ranar tashin alkiyama. Shine idan mutum bayan ya mutu ya je ya kwanta inda ake ce mai kabari, wanda ake ce mai barzakh, shine hajiz baina duniya wal akhirah, shine shamaki da ke tsakanin duniya da lahira. Kauye kenan da mutum za shi ya kwanta har zuwa ga lokacin da za a yi tashin alkiyama. Bayan haka shine Allah zai mana bayanin ranar tashin alkiyaman gaba ɗaya. Allah ya ce wa annabi mu Annabi Muhammad, ka ba mutane labari, fa'iza nufikha fi sur, idan an kai busa a cikin kafo, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu dangantaka tsakanin kafiri da kafiri a wannan rana. Duk wanda yake ya taimaka maka a wurin saba wa Allah, ko kuwa a'a ya koyar da kai yadda ya kamata saba wa Allah, wannan rana akwai kiyayya tsakanin kai da mai shi. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun Illa al-muttaqin.
إلا المتقين.
Ayan da ke cikin suratul Zukhruf. Duk wa'ansu masoya a cikin duniya, ranar tashin alkiyama Za su zama makiyan juna ne, sai dai waɗanda yake sun yi soyayya tsakaninsu da Allah. Allah sa zaman mun ga mun zamna ne tsakaninmu da Allah, kuma Allah ya gama mu tare da Annabi Muhammadu ranar tashin alkiyama. In ba haka nan ba, ranar tashin alkiyama ba ni ba ku, ba ku ba ni, kowa na ta kan shi ne, saboda ba soyayya tsakani da Allah. To wanga busa da malumma sun ka faɗi, ko busan da Allah ya yi ga wanda Allah ke faiza nufiya fi sur, jumhur malumman tafsir sun ce shine busa na biyu wanda Israfil zai yi. Faiza nufiya fi sur faiza hum min al-ajdas ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'asana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Idan an kai busa na biyu, malumman tafsiri sun ce tsakanin busa na farko da busa na biyu akwai kusan shekara 40, wanda yake da musulmi da wanda yake imanin shi bai da ƙarfi dukka ma waɗansu ruwaya na nuna cewa an daina yi ma kowa azaba. Lokacin da za a yi busa na biyu, saboda mu tashi a je a muna hisabi, za su ce man ba'asana min marqadina, wa ke son ya tada mu daga wannan kwananmu? Da ana muna azaba, yanzu an daina mana azaba, an ce muna kuma mu tashi, wane ne wannan? Shi mala'iku su ce musu hadha ma wa'ada Rahman, wanga tashin ga shine tashin da Allah mai rahma yayi alkawalin shin nan, wa sadaqal mursalun, kuma manzannan sun muku gaskiya. Tashi wan kenan. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Akwai busa na farko, akwai busa na biyu. Wanga ayan da muka karanta wanda ke cikin suratul Zumar, wanda ke can ƙarshen suratul Qaf, wastami yawma yunadi munadi min maqalin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj inna nahnu nuhyi wa numit wa ilayna al-masir. To shi wannan busa idan an kai tashin hankali ne, babu dangantaka tsakanin kafiri da kafiri ko munafiki da munafiki, kai masoyi da masoyi gaba da in dai ba tsakani da Allah ba ne, wani bai tambayar labarin wani, wala yas'alu hamimu hamima. Wani masoyi bai tambayar labarin masoyin shi, yakan yi hankalinka ya ce maka me yiwuwa baka gane shi ba ne, saboda kun san akwai wani ma na son yi maka alkhairi, amma bai gane ka bai yi maka, amma da ya gane ka sai ya kawo ya yi mai ya baka. Yakan yi ba su ga juna ba ne. Allah ya ce a yubassarunahum, suna ganin juna. Yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Duk wani takadari a wannan rana in ya ga barazanan da ke cikin wannan rana, yana son ya fahimci kanshi ga barin azabin wannan rana, bi banihi, da diyan shi, wa sahibatihi, yana bukatan ya fanshi kanshi ga barin azabin wannan rana da matan shi, wa akhihi, da dan uwan shi, wa fasilatihi allati tuwi, da dangin shi gaba ɗaya wanda sun kabar ya zama wani abu a cikin rayuwa, ba su kawai ba, wa man fil ardi jami'an summa yunji. Duk duniya kowa ya shiga wuta, shi da bukatan shi biya. Allah ya ce kyalla, bai taba yiwa. So shi ba wani dangantaka, dangantakan da ya saura in ban da dangantaka na imani, shi dangantakan Annabi Muhammad. Sayyidina Umar lokacin da ya aure Ummul Kulsum, diyan Sayyidina Ali, she ana ganin kamar ta yi yariya karama, saboda ga Hassan, sannan ga Hussein, sannan ga Muhsin, sannan ga Zainabul Kubra, ga Zainabul Wusta, sannan Ummul Kulsum. Yariya karama ne sosai. Shi ana son a yi wani maganganu, sai ce a'a, ba na aure ta ne don wani abu ba, innama na aure ta ne saboda dangantakan ni da Annabi Muhammadu ya zama duniya ne har ranar lahira.
Saboda manzo Allah ya ce duk wani dangantaka ya kare, ya yanki ranar tashin alkiyama, amma dangantaka na da surukuta na bai karewa har tashin alkiyama.
Allahu Akbar.
Wanga shine annabi mu, annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wala yatasaalun, wani bai tambayar labarin wani. Shine Allah ya ce wannan rana faman saqulat mawazinu, duk wanda ma'aunin aikin shi yayi nauyi, fa'ula'ika humul muflihun, wayannan su ne wa'anda ke da rabo ranar tashin alkiyama. Fa'amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Duk wanda ma'aunin aikin shi yayi nauyi, to wannan shi ke cikin rayuwa na kwanciyar hankali, yaddaddan rayuwa. Wanda kuma ma'aunin aikin shi kuma yayi sauƙi, to uwan shi ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Allah kiyaye maka barin shiga wutan jahannama. Shine Allah ce wa man khaffat mawazinu, duk wanda ma'aunin aikin shi kuma yayi sauƙi bai yi nauyi ba, fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum, su ne waɗanda yake sun yi hasaran kawunansu, da ma bai zo duniya ba ma da ya fi. Fi jahannama, za su tabbata a cikin wutan jahannama, khalidun, suna dawwamammu a cikin wutan jahannama, saboda ba su yi aikin da yake ya kamata su shiga gidan aljanna ba. Malummanmu na ahli sunna sun ce wayanda yake ake nufi su ne wayanda yake sun ka mutu kafirai, su ne wayanda yake in zan sun ka shiga wutan jahannama ba za su fita ba. Amma duk wanda yake mumini ne amma ya yi laifi, laifin da yake ya kai shi zuwa ga wutan jahannama, zai shiga wutan jahannaman nan gwargwadon laifin shi. Bayan haka nan sa'an nan Allah ya sa shi gidan aljanna. Saboda duk wanda yake ya aikin kirki wa huwa mu'min, alhalin yana mumini, to Allah zai mai sakamako ranar tashin alkiyama. Amma wanda yake bai da sakamako ranar tashin alkiyama shine arne. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati, ba ma'aunin ma da za a auna aikin shi. So shi abin da kenan idan sun ka shiga wutan jahannaman kuma Allah ya ce talfau wujuhahum an-naru. Annaru shine fa'ili, talfahu fil mudari, wujuha maf'ul al-muqaddam huwa mudaf, wal ha'u mudaf ilay mabni ala ad-damma fi mahalli jar, wal mim alamat al-jam' az-zukur, an-naru fa'il. Shi kace wutan jahannama zai ringa balbalan huskansu, zai ringa kunan wutan huskansu. Wahum fiha kalihun, alhalin su suna cikin wutan jahannaman nan sun wage hakoransu. Abinda ake nufi da alkalo wa huwa an tataqallasa shafatan. Ya subhanallah, shine kaga lebin mutum ya kame. Sun buga misali da dabban da yake an yanka shi, bayan an yanka shi an kare, an ka kai kanshi a je a gasa. Idan an ka gasa kanshi ya za ka gane shi? Sai ka ga hakoran shi na sake suna game dai kenan, huskan shi ya sake kamanni biyu kenan, sa'annan lebon shi kuma yana sake. Wanga shine sakamakon duk wanda yake ya mutu kafure kuma an ka saka shi wutan jahannama. To amma maraba tsakanin shi da dabban ga, dabban ga bai da rai an ka mai wanga. Wanda an ka saka shi cikin wutan jahannama la ya mutu fiha, bai mutuwa, la ya mutu fiha fayastari wala Yahya hayatan tayyiba. Bai mutuwa cikin wutan jahannaman balle ya huta, kuma bai rayuwa kuma rayuwa na jin daɗi. Haka yake ciki. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqu al'azab inna Allaha kana azizan hakima. Ala ya fi suratul nisa. Duk wanda yake ya mutu kafiri, Allah ce mun saka shi cikin wutan jahannama. Duk lokacin da fatan shi ta ƙone, saboda fata ma maratib ne, fatan da ke kusa shi ke jin zafi, Fatan da ke nisa bai jin zafi. To fatan da ke cikin jikin mutum ga duk lokacin da yake ya ji zafi ya ƙone, Allah ce baddalnahum juludan gairaha, she mu sake musu wani sabon fata, liyazuqul azab, don su dandani azaba na wutan jahannama. Wanga shine yana cikin wanga wutan jahannama, yana wahala, yana buƙatar ruwa. Wa in yastagisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bisa sharabu sa'at murtafaka. Idan ya nemi ruwa, shi a bashi ruwan zafi, ruwan na kaiwa bakin ba, yana kaiwa kusa da fuskan shi, shi fatan fuskan shi duka ya kware ya kuma fada kuma cikin wannan ruwa. Wanga shine azaba. Yana sha, ya tajarrahu wala yakadi yusigu wa yatihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Haka Allah ya cikin sura Ibrahim. Yana sha bai iya hadiye, alamun mutuwa duka na zuwa mai don ya mutu. Allah ya ce ni ke da mutuwa, na hana mutuwa kuma. In aka riga aka tashi ran tashi, ai ba mutuwa. Duniya ne akwai sha da mutuwa, mutum ya tashi ba mutuwa. To wanga shine abin bacin rai. Inda ce wani hadisi ne wata ke shi ce ko hadisin da'ifi ne, to ban sani ko akwai aya da'ifi. Kullum ina faɗiwa laisa hunaka aya da'ifa walakin hunaka fahmu da'if. Ba aya mai rauni, amma akwai fahimta mai rauni. Malami ya iya kama aya yana barna cikin wannan aya saboda bai fahimci hakikan wannan aya ba. To shi wanga talfa wujuhahum wan nar wa hum fiha kalihun. Wannan nuna cewa farko inda Allah zai fara konawa a cikin jikin mutum shine fuskan shi. Ya ishe mu lokacin da Mu'az ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mai aikin da yake zai sa shi aljanna, ya nisa shi ga barin shiga wutan jahannama. Manzo Allah ya mai bayani dewa, sannan manzo Allah ya ce mai kuffa alayka hadha, ka kame wannan gare ka, ka kame harshenka, ba komai za ka ringa faɗi ba. Ya ce ya Rasulullah, wa inna lamu'akhazuna bima natakallamu bi, dan shi abin da muke magana da shi kuma Allah ya kama da shi. Manzo Allah ya ce mai ya Mu'az, sakilatka ummuka. Mu'az, ummanka ta yi wabinka, mana da ummanka bata haife ka ma da yafi, in dai baka san bakinka shine zakinka ba, harshenka shine zakinka. Idan ka sake shi shi ya kama ka ya hadiye ka. Wa hal yakubbu an-nasu fi an-nar ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ba abin da ke sa Allah ya kifa mutum a cikin wutan jahannama akan huskan shi. Kaga huska an ka fara ambata saboda huska shine wuri mafi daraja. Musuluncin mu ma ya ce idan za ka nemi mace, ina aka baka dama ka duba huska, saboda majma'ul hasan kenan, matattara na kyau kenan. Mace na da kyau, da huskanta ake ganewa. Saboda shi mazo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana addu'a na duba madubi. Allahumma kama hasanta ya halki ko fa hasin khulqi wa harrim wajhi ala nar. Allah, yanda nake ganin kaman kayan kyakkyawan ga, ka kyautata halitta nan ga, Allah kar ka sa ya zama kyakkyawan kyawun banza ne, ka bar halayya na kuma ya fi huska na kyau, sannan ka kare ni gabarin shiga wutan jahannama. To shi Allah kare mu gabarin shiga wuta. Na'am, qala ta'ala.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sadaqallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad, Allah ya ce arna za su shiga wuta, za su kuma dawwama a cikin wuta, wutan kuma zai ringa kunan fuskansu. Allah kai mugu ne? Allah kai ba mugu ba ne. Allahu latifun bi ibadi. Allah ya fi kowa tausan bayan shi.
Allah ya ce za a ce musu ranar tashin alkiyama, alam takun ayati tutla alaikum ala alsinatir rusul, don shi ayoyina ni Allah ba ta kasance ana karanta muku wannan ayoyi akan halussan manzannai ba? Fa kuntum tukazzibuna biha, sai kun ka kasance kuna karyatar da wannan ayoyin nan ba. An yi haka ko ba a yi haka ba? Kun rena ne. Qalu, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, galabat alaina shikwatuna, mugun kanmu shi ya rinjaye mu. Kaji ko? Yau sun yi da sun sani. Annadamu ala ma fata, da na sani akan abin da yake ya wuce, tanfa'u fi duniya, za ta yi amfani a cikin duniya, amma ranar tashin alkiyama da na sani bai maka amfani har abada. Wa qalu law kunna nasma aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasukan li ashabis sa'ir. Sun ce law kunna nasma, inda ce muna jin gaskiya, aw na'qil, ko muna hankaltan gaskiya, ma kunna fi ashabis sa'ir, da wanga bai cika da mu ba. Fatarafu bi zambihim, sun tabbatar da laifinsu. Allah ke fasukan li ashabis sa'ir. Tare da haka nisata ya tabbata ga mazuwa wutan jahannama, saboda sun yi imani lokacin da imani bai musu amfani. Shine sun kace rabbana, ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, mugun kanmu shine abin da yake yarin jaye mu, wa kunna qauman dallin, mun kasance mutane ne batattu. Allah mun tabbatar da haka nan. Rabbana akhrijna minha, Allah ka fitar da mu ga barin wannan bala'in da muke ciki na wuta. Fa in udna, mana rabbana akhrijna minha, Allah ka fitar da mu ga barin wannan wuta, ila duniya, a koma da mu zuwa ga duniya. Fa in udna, idan mun ka koma yin aikin asha kuma, fa inna zalimun, lokacin mun zalunci kawunan mu. Malami Allah ya ce,
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai nan ga malam saboda maganganun da ke wurin. Qala, Allah zai ce musu akan halishin mala'iku, ihsa'u fiha, ku kame bakinku a cikin wutan jahannama. Malaman tafsiri duka sun ce kalmar ihsa ba a fari ma mutum sai dai ga kare, amma yau an fari da mutum. Ana sawatar da kare ne da kalmar ihsa, ihsa alqalb, kama bakinka a sawatar da shi don bai da hankali. Amma yau da mutum ya zamo dabba, yau kaga abin da Allah ke faɗi mai ko da mutum da kanshi zai ce inda ma ya zamo kasa ne, don ya ga dabbobi sun zamo kasa. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kan wanga ayan ga da Allah ya ce ihsawu fiya, ku kame bakinku a cikin wutan jahannama, ban son ji muryan kowa, wala tukallimun, ka ku yi magana, ko kuwa wala tukallimuni, akwai yayin ko aka nan ne ko wala tukallimuni, ban son ku yi magana da ni. In ji Imamul Alusi ya ce Muhammad bin Ka'ab Qurazi ya ce wai 'yan wutan jahannama suna da addu'o'in da yake za su yi, kowane addu'a kuma in ji Imamul Baidawi wai kafin a tanka su shi shekara 1000. Kowane addu'a in suka yi shi shekara 1000 za a tanka su 1000 kuma na wutan jahannama. Addu'an farko za ku ce rabbana amattana snataini wa ahyaytana snataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Ya Allah, mun zalunci kanmu, ka kashe mu sau biyu lokacin da muke cikin iyayenmu, kafin mu samu wata 3 ko wata 4 muna kwance ne a cikin iyayenmu, muna mani ko gullin jini, lokacin mu matattu ne.
Sa'annan ka rayar da mu lokacin da ka hura mana rai, sa'an nan mun ka rayu kuma a cikin duniya. Ba sau biyu kenan ba? Eh, amma ta nasdataini, ka kashe mu, kashin da kai mana shine farko muna kwance yani cikin cikin iyayenmu, muna gullin jini, muna mane, matattu muke ko? Sa'annan da muka zo cikin duniya kuma muka rayu kuma gashi muka yi me? Ka kashe mu. So nawa kenan? So biyu. Wa ahyaita nasnatayn, sa'an nan ka rayar da mu kuma so biyu. Daga lokacin da an ka hura muna rai muna cikin cikin iyayenmu, muka zo mun ka rayu a cikin duniya. Bayan mun ka mutu gashi mun kai mu ka kuma ta da mu, ka rayar da mu so biyu. Fa'tarafna bi dhunubina, Allah mun yi laifi. Fa hal ila khurujin min sabil, akwai hanya da za mu fita? Ba tanka sai bayan shekara 1000 sha ce zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-ali al-kabir. Suratul Ghafir kenan ko? Ba sha ce a'a, ba a tanka ku. Abin da yasa saboda idan an ka tara Allah da wani kuna jin daɗi, idan kuma an ka ce za a bautata wa Allah shi kadai shi zama ku tashi hankali. Wannan yasa ba a tanka ku, kuna cikin wutan jahannama shekara da shekaru. Bayan wannan shekara 1000, shi kuma Allah ya ba su iko su yi sabon addu'a. Sai su ce rabbana absarna wa samina farjina na'mal salihan inna muqinun. Allah mun gani, Allah mun ji, wallahi a dai koma da mu duniya mun sake aiki, mun sakankance kamar lalle kuwa kai ne wanda yake ka cancanci bauta. Ba za a tanka su ba shi wurin shekara 1000. Sha ce musu fazo ku bi ma nasitum liqa a yawmikum hadha inna nasinakum. Ku dandani azaba yadda ku mance da wanga rana, haka za mu manta da ku a cikin watan jahannama. Suna nan, ana nan, ana nan. Wanga kuma na jin cikin sura sai da kenan ko? Ke su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib dawatak wa nattabi'ur rusul. Ya Allah, a fitar da mu cikin wutan ko da minti ɗaya ne, a bar annabawa su kira mu a gani mu amsa ko ba za mu amsa ba. Ba tanka su kuma shi shekara 1000. Shi Allah ya ce wala ku faɗi musu aw lam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Ai kun ce in kun mutu ba ta da ku. Abin da za faɗi musu ke kuna faɗin banza cikin sura Ibrahim ke. Wannan shine abin da zai ringa faruwa da 'yan wutan jahannam. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Addu'an su na fudu kenan. Ya Allah, a fitar da mu mun sake aiki. Bayan shekara 1000 sha ce musu awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir. Ba mu ba ku yawancin ran da yake ya kamata duk mai hankali ya komo zuwa ga Allah ba. Ku saura cikin wutan jahannama. Kaga an ba su ansa ko? Na biyar shefu ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah ka fitar da mu idan mun ka koma mun kai wannan mugun aiki, mun zalunci kawunanmu. Lokacin Allah zai ce musu ihsawu fiha, ku kama min baki, wala tukallim, ban son in ji maganar ku kuma. To lokacin an yanke ƙauna daga Allah, shi su koma zuwa ga Malik. Ya Malik liyaqdi alaina rabbu, shi kuma ya ce musu innakum makisun. Malik, don Allah a roki muna Allah, don yanzu mun faɗi mai beji, to muna son kai ka faɗi wa Allah, don kai ke cikin wutan kake yawo, duk inda ya ga dama shi ya ringa bi cikin wutan jahannama. Wutan bata isa ta ƙone shi ba, dama tana zafi ne, tana kuna ne da ikon Allah, to ba ta ikon ta ƙone Maliku ba. Saboda shi ka faɗi wa Allah liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka nan ya kashe mu mu futa. Shi ma shi ya ƙyale su kamar shekara 40, shi ke musu innakum makisun, inda za ku zauna kenan, inda za ku saura kenan. Lakad jinakum bil haqqi walakinna aksarakum lil haqqi, ba ku son gaskiya. Shege mugun makirci, am abramu amran Kuna mugun makirci, to yau kun ga makirci na Allah shine wutan jahannama. Wanga duka muna karantawa ne saboda mu duka mu sake ayyukanmu. Imamu Ibn Abi Duniya ya rawaito hadisi daga Huzaifa. Huzaifa ya ce Annabi Muhammadu ya ce lokacin da Allah zai ce mai 'yan wuta, ikhsawu fiha wala tukallimun, ku kame bakinku, ban sun in ji muryanku. Fatakunu wujuhahum ka qit'at lahm, shi fuskansu duka shi zama kaman ball. In kanka ya zama kaman ball, ba ganin ido, ba ganin baki, ba ganin kunni. So shi an shafe kan duka baki da ya zama kaman ball. Lokacin nan kuma ba fidda ransu ba. Lokacin nan manzon Allah ya ce hucinsu yana suna yi ne a cikin cikinsu, shi dai ku ringa jin hmm, hmm, inda za su saura kenan. Kada ka yadda irin haka ya cika da kai, saboda shi ittakin nara walau bi shaqqi tamra, ka ji tsoron wutan jahannama ko da 1 cedi kake da shi kawai, ka ba da 50 pesos ka ce Allah ya kare ka gabarin shiga wutan jahannama. Allah kare mu gabarin shiga wuta. Na'am, qala ta'ala.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce an ce musu su kama baki a cikin wutan jahannama, kasu yi magana da Allah. Shi Allah ya kawo jumla ta'liliya, limadha ya Rab, me yasa kace su yi shiru ka hana su magana? Shi Allah ya ce innahu, yanda shanin yake, kana fariqun min ibadi fi dunya, akwai waɗansu jama'a a cikin bayina lokacin da ake rayuwa a cikin duniya, yaqulun, suna cewa, rabbana, ya rabbana, ya Ubangijinmu, munada ne huzfan min ya annida, ya Ubangijinmu, amanna, ay amanna bika ala alsinatir rusul, mun yi imani da kai akan harshen annabawa, faghfir lana zunubana kenan, ka gafarta muna zunubanmu, warhamna, ka tausaya muna, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne fiyayyen masu tausayi baki da ya, saboda laifinmu ya yi yawa. Lokacin da wayan gabaye suka san girma na, sun ka tabbata cewa sun yi laifi, suke roko na ne in yafe musu, fattakhastumuhum sikhriya, she ku kun karke su abin yi wa ba'a da ba su duwan 'yan gidan aljanna. Hatta ansaukum zikri, malumman tafsir sun mai fasa guda biyu, hatta ansaukum zikri, har yin ba'an nan ya sa kun ka manta da ganin girma na. Ko kuwa hatta ansaukum zikri, har wa'annan talaka wannan da kuke ganin ba ko wannan ba, saboda yawan zagin su sun kamantar da ku gabarin tunawa da ni. Jama'an nan kuna fahimta ko? Wa kuntum minhum tadhakun, ko kasance kuna musu dariya a cikin rayuwa. Ayan da ke cikin suratul Mutaffifin, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu, akai ma ka gani, wa idza marru bihim wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah yake fal yawmal ladhina amanu minal kuffari ala al-ara'iki Hal suwibal kuffaru.
يضحكون. ينظرون. ما كانوا يفعلون.
Wanga shine Allah. Allah na saka da kowa.
Sakamako daidai da abin da mutum ya aikata. Allah ce innal ladhina ajramu, lalle miyagu diya, kanu min alladhina amanu yadhaku, sun kasance suna yi ma wa'anda yake sun yi imani dariya, irin su Bilal, har da Sayyidina Ali ma yana ciki. Sayyidina Ali bai da kuɗi, Sayyidina Ali an ce yana da sanko, yana da ya suna bin ma kuke faɗi wani ma a fimfim kenan, kuma gashi nan bai da kuɗi, kuma duwa duwa shi duwa, wai shi za su shiga aljanna. Dariya ake musu. To in ya wuce, wai za marru bihim yataghamazun, in an wuce shi kana nuna shi da hannu, duwa duwa yan gidan aljanna duwa. Wayul likulli humazatin, masu zunde masu cafate don mutumin kai wucewa, duk kun shiga wuta. Duk wannan haramu ne. Mutum ka sa hankali don mutumin ka wucewa, in dai ba za ka faɗi alkhairi gare shi ba. Wanda nake faɗi wa wani nan, ai Zulkifil nan shi ke ga, amma kar ka nuna ni nunin kamar cewa ai ga mai girman kan nan ko ga wanda ke kazan nan. Kar ka zage ni. In ka zage mutum ranar tashi a kiyama, ran da Allah zai ce waqifuhum innahum mas'ulun, an ta da an tambaye ka. To shine Allah ya ce fal yawmal ladina amanu min al-kufar, yau wanda sun kai imani su ma za su rama dariya. Duk za su rama dariyar nan alal ara'iki, suna kwance kan karagar sarautarsu, kujera. Mutanen tudu sun sani shi ai, irin napuni ko napuni ake faɗiwa, kana dai kwance kana marance wani mai ƙaramin mai kuɗi duka shi na kwance na futawa. In tudu ne shi zabo kawai ake ta wucewa da shi. Allah rufa muna asiri, Allah ka sa mu kare duniya lafiya. Shi Allah ya ce kun kasance kuna musu dariya, inni ni Allah, kaji Allah, inni ni Allah, jazaituhum al-yawma, na saka musu a yau, bima sabaru, saboda hankurin da sun kai, annahum humul faizun, lalle su su ne masu rabo. Saboda me? Saboda hankuri. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa law kana sabru insanan kana karima wallahu yuhibbu sabirin. Da ce mutum, da ce hankuri mutum ne da ake ganin shi, da ya zama mai mutunci ƙwarai. Allah na son masu hankuri. Ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات التي وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ba abin da yake ya kai hankuri. So shi Allah ya ce wa Annabi Muhammad ƙarshen suratul Nahl, wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi hankuri amma saboda ganin girma na, kar ka ce na masa maka, saboda abin da aka yi maka ga kana dama karama. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum huwa khairul lisabirin. Insha Allah ce mai wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daykin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw da yayi hankuri.
والذين هم
Suran da ya zo bayan shi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid. Da yayi hankuri an jira shi sama ne. Kuna fahimta na ko alakan suran da sura kenan fawo. Ƙarshe suratul Nahl ya ce ka yi hankuri amma kar ka ce na masa maka. Hankurin ka yi saboda ganin girman Allah. Manzo Allah ce na yi hankuri. Da ya hankuri to duk duniya kowa bai son ka, to sama Allah da mala'iku na bukatan ka, to shi zo in gana da kai. So shi idza atatka musibatu fasbir laha sabra al-kirami fa inna rabbaka arhamu. Wa idza shakawta ila ibn adam innama tashkur rahima ila alladhi la yarham. Idan musiba ya dame ka, wani ya yi maka, wani ya maka munafunci, wani ya maka gulma, wani ya maka kai abu dai wani ya dame ka, ka koma zuwa ga Allah. Kar ka ringa complain, ka fidda Malam Fad, in faɗi ma duniya labari, in faɗi Malam Ahmad, in faɗi da sarki, in faɗi ma wani, in faɗi a'a. An kai haka nan kana kai complain Allah kenan.
Saboda shi ke da ikon ya bar a jarabce ka, shi ya jarabce ka. Ka ba kanka hankuri, ka dogara ga Allah, kana yawan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai an cuce ka ne, manzon Allah ya ce, Allah ya ce mai wala ansurannal mazlum walau ba da hin, wala ansurannal mazlum walau kana kafiran, wala ansurannal mazlum walau kana fajiran, fa inna fujurahu ala nafsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ya taimaka ma duk wanda yake an cuce shi, ko da bayan shekara 100 ne, taimakon Allah ya sauko. Allah wanga magana ya fito bakin wanda bai san karya ba. Kuma an taimaka ma wanda yake an zalunce shi, ko da kafiri ne, kafircin shi na kan shi, takardarcin shi na kan shi, kai kuma zaluncin ka na kanka. To shi ka bar yawan complain, ka koma zuwa ga Allah. Na'am, qala ta'ala.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Na'am.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Na'am.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Kaga wani sabon istihza kuma ko wani ba'a da za a tambaye su. Qala ay qala Allah Tabaraka wa ta'ala ala alsinatil mala'ika. Allah zai ce akan harshen mala'iku, ko tambaye min su, arna a tambaye su, kam labistum fil ardi adada sinin, shekaru nawa ne kun ka zamna a cikin doron ƙasa ba ku yi aikin kirki ba? Qalu, sai ce, labisna yawman aw ba'da yawm, wallahi mun zamna rana ɗaya ne ko kuwa rabin rana, mana yini ɗaya ko rabin yini. Fas'alil adin, ba karya muke yi ba, a tambaye gwanaye wanda sun kasan lissafi sun ba da labari. Inda ya sa auna zaman da mun yi cikin duniya da azaban da muke ganin ga, kamar kwana ɗaya kawai muka zamna a cikin duniya. Ai ya ishe ka wa inna yawman inda rabbika rana ɗaya kamar shekara 1000 ne.
كألف سنة
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka wanda ke yafi kowa jin daɗi duniya, fa yusbahu fin nari sabga, shi a saka cikin wuta, shi a fito da shi, shi a tambaye shi ya taba jin daɗi, ya ce kalman daɗi ne ma bai taba ji ba, bai taba jin kalman ma kunnin shi bai taba ji ba, balle ma ya san daɗi. A kuma ka wanda ya fi kowa wahala, ka sa akwai wanda yake shi in ya waye gari man ya samu 5 cedi ma yana ganin kamar rana yana aljanna ne ko? Akwai mutane haka, shi bai taba, shi rayuwar shi bai samun kuɗi sau. To shi da ya samu 5 cedi yana ganin yana aljanna ne. Ka san wannan cikin damuwa ko? To idan an ka sa shi gidan aljanna minti dai an kafte shi, aka tambaye shi ya taba sanin wahala, shi ce kalman wahala ne ma bai taba ji ba in ba yawan gaba. In ji annabi mu annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wanga ka san akwai aiki ko? To saboda shi an tambaye su kwana nawa suka yi a cikin duniya, sun ka ce wai rana ɗaya sun kai a cikin duniya, ko kuwa rabin yini ma sun kai a cikin duniya. Amma ba karya suke yi ba, a tambaye waɗanda yake gwanaye ne na sanin lissafi, mana tambayi mala'iku kenan. Qala, sai Allah ya ce musu akan harshen mala'iku, gaskiya ne, illa bistum illa qalila, ba ku zamna a cikin duniya ba shi dai kadan. Law annakum kuntum ta'lamun, inda kun san abin da Allah zai muku ranar tashin alkiyama, da zaman ku a cikin duniyan nan, da kun san ba wurin da ya kamata mutum ya zamna ne ya sake jikin shi ba, da ka yi aikin kirki. Saboda ko yaya za ka zamna a cikin duniya, ba yanzu haka ga baka ya kai shekara 500 bai yi ko ka kai bai yiwuwa. Annabi Adam da ya shekara 1000 yau ya zama magana. Annabi Nuhu da ya zama shekara 1050 yau ya zama fi'il madi. Wayannan duka sun kare, kowa ma in ya zo ma shi ma ya kare. To an rana ɗaya kawai shekara 1000 ne, to kwana kenan kai cikin duniya? Ba kai komai cikin duniya ba. To saboda shi wanga na karantar da mu cewa Mutum ka sa hankali, saboda kwanciyanka ma a cikin kabari ma zai fi rayuwar da yake kayi a cikin duniya. Yau ina kakanninmu, mafi yawancinmu da mun ka tashi yara, muna yara kana, mun ga iyayenmu da yanwayen iyayenmu da malumman wanda yake sun ka mutu, har wa yau suna cikin ƙasa suna jiran mu ma mu zo sa'an nan a yi tashin alkiyama. Mu kuma mu tashi zuwa wani sannan. Eh, muna nan sannan. Eh, la wallahi kaka nemi mutuwa kan ya zo dole. A yanzu mutuwa ba daɗi. Eh, baga annabi mu annabi Muhammad, wanda yake ba fahimtar wane ne annabi mu annabi Muhammad. Wai wannan ce, wai a Allah ya ce wannan zai'ati kar ka wannan shati nashta. Allah ya rantsuwa da mala'iku waɗanda ke suna karɓar rayukan mutanen kirki da karsashi da jin daɗi. Amma wai Buhari ko Muslim ya ce inna lil maut la sakarat. Wai manzo Allah ya ce inna lil maut la sakarat. Me za faɗi maka? Inna lil maut la sakarat. Abinda ake nufi da inna lil maut la sakarat shine mutuwa akwai zullubi da yawa ciki. Al'umma annabi Muhammad, kasan zaka mutu, zaka bar yaranka ko? Zaka bar abokanin zaman ka ko? Zaka bar matanka ko? Zaka bar su wani da wani ko? Me zai faru baya? Akwai zulumi ko ba zulumi? Akwai tunani da yawa sosai, banda zafin da zai fita cikin jikinka ga tunani da yawa. Saboda tunanin nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai mutu, in ya dan kwanta bakwai ɗaya bakwai biyu, don wa'insu laifukan shi Allah ya mai ya dan yafe mai. Amma inni a'udhu bika min mautil himar. Manzo Allah da bakin shi ce Allah ina neman sari da kai ka kare ni ga barin mutuwan jaki. Suka ce ya Rasulullah, amma mautil himar, menene mutuwan jaki? Manzo Allah ce fuja. Eh, ya shiga yana daki ya mutu, mutuwan jaki ke. Wanga mutuwan nan ba wai za ka shiga wuta ba ne, a akwai tashin hankali ne. Saboda inda ka kwanta baka lafiya bakwai ɗaya bakwai biyu, abin da ke son ka faɗi ma yan uwayenka da kayi mai da ka faɗi musu. Shi manzo Allah saboda kada sahabbai doki kamar a mutuwan jaki, jaki inna ankara al-aswat sautul hamil. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mautul fuj'a rahmatul lil mu'min. In ji annabi mu annabi Muhammad ya ce irin wanga mutuwa yana zamowa rahama ga mu'mini, saboda Allah ya tausaya mai, saboda abin da ya kamata ya yi duka Allah ya hana shi. To shi jama'a, mutuwa fa abu ne mai zafi, kuma mutuwa bai jin kunyan kowa. Wa ma ahadun yanju min al-maut saliman wa samul manaya qad asaba Muhammadan. Ba wanda zai kuɓuta daga barin sharrin mutuwa, saboda kibiyan mutuwa bai ji kunyan annabi Muhammad ba. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake mutuwa zai riske ka, ko da kana cikin gidan bisa ne. Imam Malik ya ce a'a, ba gidan bisa ba, ko da kai ne taularuwan al'umma, ko da kai ne kai cikin dangi, in ba ka nan an wahala, ko kai ne ka mutu ko ba ka mutuwa. A cikin al'umma gaba da akwai wanda ya kai annabi Muhammadu. Aina huwa? Kaji ai mata ya mutu yana cikin kabarin shi. Allah ka sa mu kare duniya lafiya. Qala ta'ala, na'am.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Na'am.
فتعالى الله الملك الحق.
Na'am.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Su wayannan kafirai da Allah ya ce kam labistum fil ardi adada sinin, kwanuka nawa, shekaru nawa kun kai a cikin duniya. Alkur'ani ya nuna mana kowane kafiri da irin maganan da zai faɗi ranar tashin alkiyama. Wa yawma taqumu sa'a yuqsimu almujrimuna ma labisu ghayra sa kadhalika kanu yufakun. Suratul Rum.
Akwai waɗanda yake za su yi rantsuwa cikin kafirai su ce su awa ɗaya ma kawai sun ka zauna. Suratul Nazi'at, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan. Kaji ai su murance kawai sun ka zauna, ko da safe kawai sun ka zauna. Eh, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Balagh fa hal yuhlaku illa al-qawm al-fasiqun. Kashin suratul Ahqaf. Wanga duka nuna ce muna ranar tashi alkiyama mawakif ne, kuma kowa da matsayin shi. Ai ya ishe ka Annabi Muhammadu ya ce musulmi mai imani wahalan da zai gani duka ranar tashi alkiyama kamar tsakanin sallar azhar ne zuwa la'asar ya kare. Eh, wani kuma malam ba kyau, kowa da gwargwadon abin da zai gani ranar tashin alkiyama. To shi Allah ka sa mu ga alkhairi, Allah ka sa mu ga alkhairi. Bayan ana wahalan ga duka ce kuma ke tare sirati kuma. Eh, kowane annabi na gefe na cewa Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka sauke su lafiya, Allah ka sauke su lafiya. Annabi na gefe na cewa to Allah al'umma na ka sauke su lafiya. Kaga tun da manzo Allah ya ce Allah sauke mu lafiya, ka san mun sauka lafiya ko? To koyi wannan ayyuka shi mun yi aikin kirki billahi lazi. Saboda shi Allah ke ce wani ƙarshen sura, afa hasibtum agarratkum ad-dunya, istifham al-inkar, agarratkum ad-dunya fa hasibtum annama khalaqnakum abasa. Don shi duniya ta rudar da ku ne, ta rude ku ne har kuka zaci cewa mun halicce ku ne don wasa. Ai ko ubanka da yake ba halittan ka yayi ba, aifanka yayi, in bai nuna maka wani abokina ne, wani kaza ne, wani babanka ne, wani, wallahi ya cuce ka. Wallahi ce ga yaro ya tashi malami, in baka nuna ma almajirin ka ladabi ba, ai ka cuce shi. Ya iya faɗi ba kowa komai, ai gaskiya ke faɗiwa. Kun face da ko? Eh, ya mance kaman gaban Annabi Muhammad, eh, da Sahal da Suhail, in ban mance ba, wani magana da yake ya zo babba zai ƙarami zai magana, an kashe musu dan uwa ne, kuma yaro ƙarami shi iya magana. Ina jin ko cikin Bulughul Maram ma ya kawo yaro zai yi magana, shi mutum Allah ya ce kai ne babba, shi ce a ba ni, shi mutum Allah ya ce kabbir kabbir, babba yayi magana. To shi ce muna hadisin Imam, ruwayan Imam Ibn Majah, albarakatu ma kabirku, albarka na tare da manyan ku, ku nemi albarka wurin manya, babba yi maka addu'a. Amma ni da kai lokacin shekarunmu da yawa za ka min addu'a, ni ma zan maka addu'a. Ni malami, kai malami, kowa na ji da kanshi ai ko? Albarka na wurin manya, kowa ya riga ya sani. Ka sabo shi, afa hasibtum annama khalaqnakum abasa, kuna zaton mun halicce ku ne don wasa, wa annakum ilaina la turja'un, ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Wallahi ba zai taɓa yin haka nan ba. Fata'ala Allahu al-malikul haq. Allah Allah alamun ala zat alwajibul wujud. Allah alami ne akan zatin shi, yana nan amma ba san yadda yake ba. Allah al-maliku sarki, al-haqqu mai sarauta na gaskiya. Ta'ala ya ɗaukaka gabarin wasa, balle ya halice ku don wasa. Kaje ko? Ka tabin kalman dai bayan dai haka nan. Allah mai sarauta, sarauta na gaskiya, ya ɗaukaka anil abas, gabarin wasa, balle ma ya khaluqukum abasa, balle ma a ce yana halittan ku ne don wasa. Wannan Allah nan la ilaha illahu, la ma'buda bi haqqin ka'inun man kan illa hu. Ba wani abin bautawa da gaskiya ko yaya abin nan ya kasance, shi dai shi, babu wani. Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyum, la ta'khudhuhu sinatun, huwa rabbul arshil karim. Shine ubangijin al'arshi, al'arshi mai girma, wanda ke da al'arshi, al'arshin ma yana da siffan cewa mai girma ne.
Wannan Ubangiji ya fi ƙarfin wasa. A yahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfata. Kana abba kaka yi zaton Allah ya kare ka kana nan kala ta da mu cika sura.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Na'am.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Allah ya ce wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar, ay wa man yad'u ilahan akhar ma'allah, duk wanda yake ya bautata ma wani abin bauta daban ma'allah, tare da Allah, la burhana lahu bi, bai da wani hujja ko dalili akan abin da yake yayi. Dama sifatul mukashafa ne la mafhuma la, ya zo ne haka amma ba wani fahimta da yake za a yi mai ka ce ai wani yana bautan wani Allah saboda wani dalili, babu. Allah ya fara magana ne saboda mutum mai hankali duka in zai abu akwai mai akwai dalili. To babu wani dalilin da zai sa mutum ya bautata ma wani Allah. To shi Allah ya magana da masu hankali, ba wani dalilin da zai sa mutum ya ce ga abin da ya sa na tara Allah da wani. Man ta'allaka tamimatan faqad ashraka wa man ta'allaka wadi'atan fala wadda Allahu lahu. Duk wanda yake ya rataya laya irin wanda suke ratayawa zamanin su nan, to ya tara Allah da wani. Fala atamma Allahu lahu, kada Allah ya biya mai bukatan shi. Wanda ya rataya farin kuɗi kuma fala wada Allahu lahu, kar Allah ya bar shi. Kuna fahimta ko? Eh, saboda kada ka yi shirka. Allah sa mu dace. To shi wanda yake ya tara Allah da wani ko ya bauta ma wani tare da Allah bai da wani dalili, fa inna ma hisabuhu inda rabbi, hisabin shi na gaskiya yana wurin ubangijin shi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal wala yushrik bi ibadati rabbih Faman kana yarju liqa'a Allah fa inna ajra Allah, man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajra Allah la'at.
عملا صالحا أحدا.
Ko ayan da ke cikin Ankabut kenan ko? Duk wanda ke kaunan gamuwa da Allah to yayi aiki, aiki na ƙwarai, saboda gamuwa da Allah na nan yau ko gobe ne. Kun fahimce ne ko? To saboda shi yani isabin mutum yana wurin Allah ne. Akwai wani ba kullum ina fadewa, ɗan mutum na yin abin da yake bai kamata ba, addu'a kake yi mai. Ka bace ne? Idan baka ce mai kafiri ba, ranar tashi alkiyama Allah ba zai tambaye ka me yasa baka ce ma wani kafiri ba. Amma ka ce mai kafiri shi ba kafiri ba, ranar tashi alkiyama an tambaye ki me yasa ka kafirtar da wanda yake musulmi. Ka bace ne ko? To shi kaka yi kuskure ka ce ma wani kafiri alhalin ba bai ba ka kafiri ba ne. So shi kullum ina cewa, na ce Qadi Abubakar a cikin malaman Malikiya da aka tambaye shi ina hukuncin wanda ya ce baban annabi yana wuta, shi ce ai sinan ne kenan. Haba, ga hadisai ya ce ga aya, innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu aha la'anahum Allah, wanda yake ya cutar da Allah ko ya zagi Allah ya zagi annabi Muhammadu, Allah ya sine mai. To akwai wani zagin da ya ce baban ka na wuta, baban annabi na wuta. To in za ka kawo magana kai malami, in ka koshi ka samu da ke ciki, sai ka ce jama'a kusa hankali fa, waɗansu ruwaya ma ya zo fa baban annabi na wuta fa, ba ka abin da ban tsoro ba. Amma kamar kana jazm, kana so ka saka shi wuta, walam yudrik al-islam, kuma shi kuma bai resme ba, shi musulunci ba. Hadisan da suka cikin Buhari da Muslim zahirin shi haka yake nuna ba, amma fil haqiqa fahimtar shi ba haka nan ba ne. Inna abi wa abaka fi nar. Na yi bayanin shi nan ga ba ɗaya ba biyu ba, ba kuma lokacin shi gaba.
Wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar la burhana lahu bi fa inna ma hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun. Allah ce yanda shanin yake, kafirai ba su samun rabo wurin Allah. So shi ya kai Muhammad, ga addu'an da zan nuna maka ringaye. Wa kul, ka ce, rabbi, ya Ubangiji na, igfir, ka gafarta min, warham, ka tausaya min, wa anta khairur rahim, kai ne fiyayyen mai tausayawa, ka tausaya min ni annabi Muhammad Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Sayyidina Abi Bakr Siddiq, ya zo ya ce, ya Rasulallah, allimni du'a'an adu bihi fi salati, ka nuna min addu'an da zan ringa yi a cikin sallah na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ce ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li ko aha maghfiratan min indika ko warhamni innaka antal ghafurur rahim. Saboda wanga ƙarshen suran ga ya nuna cewa wanga addu'a ina da matukan muhimmanci. So shi da Abubakar ya nemi addu'a bakin annabi Muhammadu, shi manzon Allah ya nuna mai irin wanga addu'a. Na je nan ga shi ne ƙarshen suratul Muminun. Daga farkon suratul Muminun har zuwa wannan aya da muka karkashe, kusan aya 118. Daga farkon suratul Fatiha zuwa nan ga surori 23. A cikin surori 114 mun yi 23, sauran 91. Amma sauran 91 ba waɗansu ababa ne masu wahala ba, kamar yadda yake sun ga sun wuce. Muna roƙon Allah, Allah ya muna albarkar rayuwa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, wanda muke iyawa Allah ka taimaka mana. Allah ka share muna hawaye duniya, ka share muna hawaye lahira. Jama'a, kowa da irin nashi buƙata, za mu daga hannu mu yi addu'a mu duka baki ɗaya. Duk wanda ke da irin nashi buƙata ya fito da bukatan shi, mu yi addu'a gaba ɗaya, mu samu albarkan suratul Muminun. Za mu nemi albarkan suratul Muminun, za mu nemi albarkan suratul Muminun. Duk wanda ke da wani buƙata sai ya daga hannun shi, mu faɗi wa Allah bukatunmu baki ɗaya, saboda Allah ya yi mana. Kafin mu yi addu'an, su wanda sun ka zo dokan wannan karatu da shugabancin babban malaminmu Ustaz Kamil, muna roƙon Allah, Allah ya taimaka musu, Allah kuma ya rufa musu asiri. Sunna TV ne wanda yake ya zo Gana ta, muna roƙon Allah, Allah sa ya mamaye gari duka baki ɗaya da alkhairi, sannan ya sa mu duka mu rayu kan sunna, mu tashi kuma kan sunna tare da annabin sunna, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan bayan haka muna roƙon Allah, kowa kowanne daga cikinmu da irin abin da ke damun rayuwar shi, Allah kai ne wanda yake kana biyan buƙata, Allah ka biya da mu duka bukatunmu, Allah ka biya mu duka bukatunmu. Mutane na kowa kasuwanci ya yi ƙarfi, ba wanda ke iya bar kasuwanci ya yi sauƙi shi da ya kai Allah. Ko ina ya yi ƙarfi, ko ina ya kulle, amma ba wanda ya isa ya hau sama balle a ce ya kulle inda kake. To Allah mu roke ka ya Allah, ka kawo mana saukin rayuwa. Allah kawo mana saukin rayuwa, Allah kawo mana saukin rayuwa. Manyan da ke cikin mu, Allah muna roƙonka, Allah karfa musu asiri, Allah karfa musu asiri. Yanda suke mara muna baya, suke ba mu shawarwari masu kyau, Allah mu roke ka, ka sa mu da su mu gamu tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nasu da nasu da suke buƙata na bukatu baki ɗaya da ke kansu, Allah ka biya musu bukatunsu baki ɗaya, Allah ka biya bukatunsu baki ɗaya. Yaransu Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka. Sannan Allah muna roƙonka, waɗanda yake 'yan kasuwa da ke cikinmu, Allah karfa musu asiri, Allah karfa musu asiri. Waɗanda yake almajirai ne ire mu, karatu mun ka sa wa gaba, abin da za mu ci mu yi wa kanmu sutura, Allah ka yassare mana. Allah kar ka sa wani ya ga asirinmu, Allah kaka ba wani iko ya muna dariya, Allah kaka ba wani iko ya muna dariya, Allah kaka ba wani iko ya muna dariya.
Allah ka share muna hawaye duniya, sannan Allah ka share muna hawaye lahira. Allah ka share muna hawaye duniya, ka share muna hawaye lahira. Iyayenmu da ke gabanka ya Allah, Allah ka musu tukuici da gidan aljanna. Muna maganan ga in suna cikin nema, Allah ka kara musu. Allah muna maganan ga in suna cikin kishiyan wannan, Allah ka janye azaba ga barinsu. Mu kuma da mun ka saura a cikin halin rayuwa, Allah ka sa mu kare duniya lafiya. Allah ka sa rayuwar mu yau ya fi jiya kyau, gobe ya fi yau kyau. Allah ka sa mu ringa rayuwa haka nan har mu kare lafiya. Duk wani alkhairin da Annabi Muhammadu ya roka, Allah ka sa mu ma mu samu. Duk wani sharrin da manzon Allah ya roka, Allah ya kare, Allah mu roki ka Allah ka kare mu. Duk wani alkhairin da muke so, Allah ka yi ma yaran mu fiye ga haka nan. Duk wani sharrin da muke nema, Allah ka kare mu, Allah ka kare yaran mu fiye ga haka nan. Allah ciwon da ke zuwa ya sake kamannu, alfarman wannan sura, suratul mu'minun, Allah ka muna maganin shi, Allah ka muna maganin shi, Allah ka muna maganin shi. Abinda zai samu mutum musulmi a ringa yawo masallatayya ana fi sabilillah, Allah mu roƙe ka muna katangan ƙarfe gabarin wannan, Allah ka muna katangan ƙarfe gabarin wannan. Allah duk inda akwai shetanci, Allah ka kawo zaman lafiya. Allah duk inda akwai shetanci, Allah kawo zaman lafiya. Ina yi ma malami na wanda yake ya gwada min karatu addu'a, Malam Suleiman, Allah kara mai lafiya, Allah kara mai lafiya. Nauyin da ke kan shi Allah ka iya mai, Allah nauyin da ke kan shi Allah ka iya mai. Mu da ku kuma yanda muke zaune nan ga, Allah ka sa gobe muna tare da Annabi Muhammad. Allah ka sa gobe muna tare da Annabi Muhammad. To yaran musulmai wanda yake suna wanda suratul mu'minun kenan, mun kasa kawo waɗansu dalilai ne saboda Imamu Zamakhshari hadisan shi da'ifai ne ya kawo, amma suratul mu'minun bi nafsihi yawan karanta shi kawai wani alkhairi ma daban ne, saboda sunan da an ka ba shi suratul mu'minun. To yaran wanda ke jarrabawa, Allah ka ba su sa'a, Allah ka ba su sa'a. Duk wani darajar da za su samu gobe mu buga ƙirji da su, Allah ka yi musu, Allah ka yi musu, Allah ka yi musu. Allah duk wanda yake ana bin shi bashi, Allah, Allah, Allah ka biya mai, Allah ka biya mai, Allah ka biya mai. Wanda yake kuma shi ke bin wani bashi, Allah ka yassire da mai shi ma ya biya. Allah mu roki ka, Allah ka yi muna haka nan da mu da iyalanmu, Allah ka zamnar da mu lafiya. Wanda da shi da iyalan shi akwai dan tangarda, alfarman wannan suwa da muka kare, Allah ka ba su zaman lafiya. Sa'annan wanda yaran shi sun ka kauce ga barin hanya, alfarman wannan sura Allah ka dawo da su akan hanya. Wanda ke suna kuma kan hanya wanda daishiya, Allah kara tabbatar da su akai, Allah kara tabbatar da su akai. Allah lafiya, zaman lafiya, Allah ka ba mu. Allah lafiya, zaman lafiya, Allah ka ba mu. Allah lafiya, zaman lafiya, Allah ka ba mu. Allah kowa da abin da ke damuwar rayuwar shi. Wani abin ma in za ka faɗi da malam ka ce malam amin addu'a kaza ma kana jin kunya, amma baka jin kunya ka faɗi wa Allah. To Allah mu roƙe ka kowa sanin abin da ke damun kowa, kai ne ubangijin kowa, kai ne mai yin komai lokacin da kaga dama, inda kuma kaga dama. To Allah ka biya da kowa buƙatar shi, Allah ka biya buƙata. Sannan makiya kuma ko ya mutu kake akwai makiya, Allah muke Allah ka muna sari gabarin makiya, Allah ka muna sari gabarin makiya. Da ni da yan waye na duka da muke rayuwa, ga malam Fada, ga malam Duniya Labari, sannan ga sauransu duka baki ɗaya, duk wanda mu da su muke tafiya sha ne na karatu, ga malam Haris da sauransu duka baki ɗaya. Allah ka da kullum wuri ɗaya, Allah ka fidda shetanci tsakanin mu. Sannan mu kuma da muke faɗi da al'umma, abin da za mu faɗi ya zama musiba, Allah ka ba mu ikon faɗiwa. Allah abin da za mu faɗi ya zama zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya zama tsakanin mu da Allah muke, Allah ka ba mu ikon yin shi. Allah mu roƙe wanga dawan da muke yin ga akwai ababa da yawa a ciki, Allah kai ke tafiya da Muhammad ka kai haka. Allah abin da muke yin ga in dai saboda kai muke, Allah kara taimaka mana mu ci gaba. In kuma ba saboda kai muke yi ba, Allah ka juyar da shi ka sa ya zama saboda kai muke yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al'uzma lana madada.
فلا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسد. أنت الأليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمها, فاجعل ثوابنا دوام الستر لنا أبدا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Jama'a, idan Allah ya kai mu sabon sati, za mu shiga suratul Nur. To Allah ka ba mu sa'an shigan shi, ka ba mu kuma sa'an fassarar ayoyin da ke ciki, saboda hukunce hukunce ne, ku da kanku kowa ya san ababen da ke cikin suratul Nur. To Allah ka haske rayuwarmu da wannan sura kuma. Na'am.